Karfe 5 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 4 agogon TU da na gane. Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Gwamnatin Najeriya ta bayyana farin ciki ta da kuma amina biyo bayan wani mataki da Amurka ta ɗauka na lafta takunkumi kan wani ɗan canjin kuɗaɗe da ke kudancin ƙasar. Za ku ji kuma cewa hukumar kula da kasuwanci da sayar da hannayen jari ta Najeriya ta umarci a dakatar da sayar da hannayen jari da matatar Dangote ta kaddamar da shi a baya. A Burkina Faso kuma, gwamnatin rikon kwarya ƙarƙashin sojoji kenan ta sanar da ɗaukar sabbin dokoki kan 'yancin gudanar da addini. Muna ɗaukin labaran wasanni da wasu labaran daban. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Kamar yadda muka ji a kanin labaran duniya, gwamnatin Amurka ta lafta takunkumai akan wani ɗan canjin kuɗaɗe na Lagos da ke kudancin tarayyar Najeriya, Muktar Muhammad, tare da kamfanoninsa guda uku, bisa zargin halasta kuɗaɗen haramun ga ƙungiyar ta'addanci ta ISWAP, matakin da gwamnatin Najeriya ta yi na'am da shi. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Wannan mataki da Amurka ta ɗauka ya girgiza fannin hada-hadar kuɗi na cikin gida a Najeriya, inda 'yan canji suka nuna matuƙar alhini a game da lamarin. Ɗanladi Idris Ahmed, wanda aka fi sani da Ɗanladi Sunday, shine shugaban ƙungiyar 'yan canji a filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke Legas a Najeriya.
Ba mu ji daɗin wannan lamari da ya fito daga cikin wanda yake yana cikin mu, muna harkoki gaba ɗaya tare. A gaskiya mu da kanmu ƙungiyanci muna faɗakar da memba ɗinmu, yaranmu zuwa manyanmu, duk wanda ya zo zai harka da kai, ka san wane ne shi, sannan ka tabbatar da cewar kuɗin da zai turo maka ka saya masa kuɗaɗen waje halattattun kuɗi ne ko ba halattattun kuɗi ba ne.
Yayin da 'yan canjin ke fafutukar wanke sunansu, ko wannan takunkumi na ƙasa da ƙasa zai iya sauya akalar yaƙi da ake yi da ta'addanci? Muhammad Sani Makigal masanin tsaro ne a Najeriya.
Lallai in wannan tuhuma da ake tuhumar shi ta inganta, wannan mataki da aka ɗauka dama shine mataki na gaggawa in za a tuhume ire-iren waɗannan, a tabbata an daƙile dukkan hanyoyi na shiga da fita na kuɗi. To wannan ba ƙaramin nasara ba ne, saboda ainihin yaki da ta'addancin hanya na farko ana amfani da hanyoyi da suke samun kuɗin shiga da kuɗin fita.
Yanzu dai ƙalubale ya koma kan hukumomin tsaro a Najeriya, waɗanda al'ummar ƙasar ke dab da yanke ƙaunar ko za su iya kare rayukansu a yayin da matsalar tsaro ke ci gaba da ta'azzara.
A gaishe ka, Michael Kuduson. Muna dai Najeriya, inda ƙasar da Birtaniya suka jaddada aniyar su ta ƙarfafa haɗin gwiwa wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci duk da wata barazana ta fannin yanar gizo da yaɗa labaran ƙarya da sauran ƙalubalen tsaro da ke kunno kai. Ƙasashen dai sun bayyana haka ne a lokacin taron haɗin gwiwar tsaro karo na huɗu da suka gudanar a Abuja. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ce alakarsu da Burtaniya ta yi ƙarfi zuwa ɓangarorin yaƙi da ta'addanci da ɗaukar nauyin ta'addanci da samar da zaman lafiya da magance rikice-rikice da tsaron kan teku da haɗin gwiwa a fannin leƙen asiri. Malam Nuhu Ribadu ya yaba wa Birtaniya bisa goyon bayan da take bayarwa wajen ƙarfafa hanyoyin magance matsalolin Najeriya.
UK Nigeria Security and Defense Partnership remains a
Alakar tsaro tsakanin Birtaniya da Najeriya ta kasance ginshikin haɗin gwiwar mu, wacce aka samar bisa amincewar juna da cin moriyar juna da kuma ƙudurin bai ɗaya don samar da zaman lafiya da tsaro da kuma ci gaba.
Stability and prosperity.
A nasa bayanin, mai baiwa gwamnatin Birtaniya shawara kan harkokin tsaro Jonathan Powell ya bayyana Najeriya a matsayin babbar abokiyar hulɗarsa a Afirka, wacce kuma ke zama ginshiƙin samar da tsaro da zaman lafiya a yankin baki ɗaya.
For us, Nigeria is a crucial partner.
A gare mu, Najeriya abokiya ce mai muhimmanci, abokiyar hulɗa mai muhimmanci a Afirka. Zan iya cewa babbar mai ƙarfin faɗa aji a Afirka. Hakika ina da kyakkyawan fata ga makomar Najeriya, kuma shi yasa nake ganin yana da matuƙar muhimmanci mu yi ƙoƙarin gina dangantakar mu da ku.
Our relationship fully with you.
Taron, wanda ke bitar haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu, ya samu halartar shugabannin rundunonin tsaron Najeriya da kuma jami'an diflomasiya daga ɓangarorin ƙasashen.
A gaishe ka, ka misali. Muna dai Najeriya, inda hukumar kula da kasuwanci da sayar da hannayen jari ta ƙasa ta umarci a dakatar da sayar da hannayen jari da matatar Dangote ta kaddamar, saboda a cewar hukumar tsarin ya saba wa ka'ida.
Masani tattalin arziki wanda kuma ya share tsawon shekaru yana aiki da kasuwar hannayen jari ta Najeriya, Alhaji Shu'aib Idris Mikati, ya bayyana mana fahimtar sa'a game da wannan takaddamar.
A ƙa'ida, sai da hannun jari a kasuwan hada-hada hannun jarin ya kasu kashi biyu ko uku. Farko akwai abin da muke kira public placement, wato a kira duka duniya mai so ya zo ya saya. Kafin kai wannan, dole sai ka je hukumar hada-hadar hannun jari ka nemi izini, akwai ƙa'idoji da za ka cika. Sannan akwai salo na biyu, abin da muke kiran shi private placement, wato zan sai da hannun jarin amma a mutanen da ni na san su, wancan Malam Muhammadu kawo sisi, Kingsley kawo anini, wannan ya kawo, to haka ake bi.
Daga cikin waɗannan abubuwa guda biyu da ka ambata, wanne kuma matatar Dangoten ta yi?
Kamfanin Dangote suka ce za su yi a turance private placement. Aka ce private placement, ba lalai sai ka je ka nemi izini ba, amma in za ka yi public placement, duk duniya za ka kira 'yan Najeriya baki ɗaya ko duniya su zo, dole sai ka je ka nema.
Alhaji Shu'aib Idris Mikati kenan, masanin tattalin arziki a Najeriya. Kafin mu tsallaka zuwa Burkina Faso, muna da Najeriya, inda hukumar yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi wato NDLEA, a wani samami da ta kai ƙaramar hukumar Ibarapa a jihar Oyo, ta samu nasarar cafke wasu mutane da ke aiki da wasu kamfanoni da ke sarrafa da kuma haɗa magunguna a wannan yankin. Rahoton daga hukumar na bayyana cewa jami'an sun kama 'yan Najeriya haɗe da wani ɗan ƙasar Mexico a wani daji da ke wannan yankin. Sai a Burkina Faso, kamar yadda aka ji a kanun labaran duniya, a ci gaba da nemo hanyoyin inganta yanayin zamantakewa al'ummar ƙasar, Majalisar Dokokin Riƙon Ƙwarya a Burkina Faso ta sanar da samar da sabbin dokoki kan 'yancin gudanar da addini da nufin gujewa batutuwan da suka jibanci take 'yancin addini da yaɗa tsatsauran ra'ayi a cikin wannan ƙasa. Dr. Alisa Kola Jika, malami a jami'ar Burkina Faso, ya mana tsokaci a kai.
Ba ƙasa ba ce wadda an ka sani da wani tashin hankali saboda addini, ko kashi wani Kirista ya zagi musulmi, ko musulmi ya zagi Kirista, ko kuma masu addinin su da suke cewa na gargajiya in a ce ya zagi wani, tunda gari ne nan inda za ka ganin sai ka iske uwa ɗaya uba ɗaya, sai ka ga wani liman, kaga kuma cikinsu wani fasto ne. Amma 'yan shekarun gaban san ba ko dan saboda harkar da abin ga gane réseaux sociaux, sai kana jin magunguna wa'anda ba su da daɗi. E wanga ya soki addinin wanga, wanga ya tohe wanga magoyan magana. Shi dai wannan doka ba ta hana kowa shi addinin shi, amma ya kamata kowa shi addinin shi cikin kuma bai tokara ma sauran masu nasu addini ba. Ba ya hana musulmi shi sallah inda shi ke aiki, ko kuma hana Kirista shi sallah inda shi ke aiki.
Dr. Alisa Kolajika kenan daga Burkina Faso. Wani rahoto daga hukumar kare hakokin bil'adama ta Human Rights Watch na bayyana ta yadda ake ci gaba da fuskantar jan kafa daga ƙasar Kamaru a ɓangaren da ya shafi kare hakokin bil'adama. Kasar ta Kamaru a shekarar 2011 ta ɗau alkawura na kare da kuma kiyaye dokoki da suka jibanci bil'adama, kama daga yaƙi da tashin hankali wanda yawancin su ke faruwa a cikin gida kuma galibi mazaje ne. Alƙaluma na nuni ta yadda ake fuskantar koma baya a ƙasar. Akalla mata 77 ne aka gano cewa mazajen sun kashe a shekarar 2024. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Gwamnatin Kenya ta rattaba hannu kan yarjejeniyar dala biliyan 1 da kusan miliyan 200,000 tsakaninta da wani kamfanin China don faɗaɗa filin jirgin saman ƙasar da ke birnin Nairobi. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Ministan sufurin ƙasar Davis Chirchir ya sanar da ƙulla yarjejeniyar kan kuɗin ƙasar Chile biliyon 154, kwatankacin dala biliyan 1 da miliyon 200, da kamfanin China CRBC domin faɗaɗa filin tashi da saukar jiragen saman Jomo Kenyatta. Yarjejeniyar da aka kulla ta shafi gina sabon wurin ajiye fasinja na zamani da ƙawata sauran wuraren da ke da kwai a ƙasa, tare da inganta babbar hanyar da ta taso daga ƙwaryar birnin zuwa filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa. A makon da ya wuce, ministan sufurin Kenya ya gabatar wa Bankin Raya Ƙasashen Afirka buƙatar ƙasarsa na samun tallafin kuɗi domin ƙaddamar da aikin. Ƙasar Kenya, wadda ke gabashin Afirka, na son ƙara yawan fasinjojin da take karɓa a filayen jiragen samanta daga mutum miliyan 7 zuwa miliyan 22 kowace shekara.
A gaishe ka, Umar Sani. Wasu daga cikin manyan ƙasashe da suka hada da Birtaniya, Faransa, Jamus, Ireland, Italiya, Netherlands da kuma Norway na kira na gana an ɗaukar matakai don kawo ƙarshen yaƙin Sudan.
Kiran da waɗannan ƙasashe suka shigar a jiya na zuwa ne wani lokaci da ake zargin dakarun RSF da kai hari na sama a zuwa ga fararen hula. Ƙasashen da babbar murya suna masu kira ga wannan runduna na ganin ta kawo ƙarshen farmaki da take kaiwa musamman ga fararen hula. A yunkurinta na sa ido da kuma fasalta tsarin shiga a ƙasar, gwamnatin ƙasar Libya mai hedkwata a gabas, wato a jiya Talata ta haramta wa 'yan ƙasashen Afirka huɗu shiga wannan ƙasa. Matakin zai shafi ƙasashen Sudan, Eritrea, Habasha da kuma Somalia. Dokar na haramta musu shiga ƙasar ta ƙasa, saman tudu ko ta sama, kamar yadda yake rubuce a wannan sanarwa mai ɗauke da sanya hannun gwamnatin Benghazi ƙarƙashin shugabancin Firaminista Osama Ahmed da ke birnin na Benghazi, wacce ke a matsayin ta biyu mafi girma a wannan ƙasa. Ana sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Sakataren wajen Amurka Marco Rubio ya ce gwamnatin ƙasar ba za ta amince da matakin Iran na karɓar kuɗaɗen haraji a mashigin ruwan Hormuz ba. Wannan sa'in sana zuwa ne a daidai lokacin da takaddama kan wannan muhimmiyar hanyar ruwa da batun makaman nukiliyar Iran suka fara kawo cikas a tattaunawa da ake na kawo ƙarshen yaƙin Gabas Tsakiya. Hauwa Halir Gwangwazo ta haɗa mana rahoto a kai.
Gwamnatocin Washington da Tehran sun riga sun rattaba hannu kan wata yarjejeniyar wucin gadi domin dakatar da yaƙin, sannan sun kammala zagayen farko na tattaunawa a ƙasar Switzerland, lamarin da ya buɗe tattaunawar kwanaki 60 kan batun ɗage takunkumi, shirin nukiliyar Iran da makomar mashigin ruwan Hormuz. Toshe hanyar da Iran ta yi a farkon yaƙin ya dakatar da zirga-zirgar jiragen ruwa, lamarin da ya janyo tashin farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya. To sai dai tun bayan sanya hannu kan yarjejeniyar, zirga-zirga ta fara farfadowa. Ita dai ƙasar Iran ta sha nana ta cewa za ta ci gaba da riƙe ikon tafiyar da wannan mashigi na ruwa. A wannan Talata gwamnatin Iran da Oman suka fitar da wata sanarwa ta haɗin gwiwa inda suka bayyana cewa za su yi nazari kan yadda za a riƙa tafiyar da wannan hanyar da kuma kuɗaɗen da za a riƙa karɓa. Sakatare Rubio, wanda ya fara ziyarar aiki a yankin ƙasashen Larabawa tun a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, ya jaddada cewa Amurka za ta yaƙi kowane irin mataki na yin hakan, yana mai cewa hanyar ruwan ta ƙasa da ƙasa ce.
A gaishe ki, Hawa Halir Gwangwazo. A cikin wani ɓangare na ƙoƙarin ƙarfafa matakan korar baki, jami'an ƙungiyar Tarayyar Turai sun karɓi bakuncin wata tawagar jami'an gwamnatin Taliban ta Afghanistan a birnin Brussels a karo na farko. Sun yi wannan zaman ne da aniyar maido da 'yan Afghanistan waɗanda suka aikata manyan laifuka ko kuma masu barazana ga tsaron ƙasashen Turai, manufa da tuni ƙasar Jamus ta fara aiwatarwa. Michael Kuduson, gare ka.
Tattaunawar, wadda aka yi ta asirce a wani wuri da ba a bayyana ba, ta fuskanci kakkausar suka da muhawara mafi zafi. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun soki Tarayyar Turai da gwamnatocin ƙasashen Turai kan bawa gwamnatin Taliban halarci da kuma ɗaukar matakin mayar da mutane zuwa ƙasar da ke cike da haɗari, lamarin da suka ce keta dokokin ƙasa da ƙasa ne. A halin yanzu babban kotun hukunta manyan laifuka ta duniya tana neman jagoran ƙungiyar Taliban da kuma babban alkalin ƙasar sakamakon zargin tafka laifukan da suka shafi cin zarafin ɗan adam. Tun bayan da ƙungiyar Taliban ta sake ƙwace mulki a shekarar 2021 biyo bayan janyewar dakarun da Amurka ke jagoranta daga Afghanistan, ƙungiyar ta sanya tsauraran takunkumi da dokoki akan hakokin jama'a, musamman ma ga mata da 'yan mata. Jami'an ƙungiyar Tarayyar Turai sun ɓoye cikakkun bayanai game da tattaunawar da suka yi da jami'an na Taliban. To sai dai sun nanata cewa tattaunawar ba yana nufin cewa ƙungiyar Tarayyar Turai ta amince da Taliban a matsayin halastacciyar gwamnatin ƙasar Afghanistan ba ne.
A gaishe ka, Michael Kuduson. A karan farko Amurka ta sanar da shirin gwajin allurai na maganin Ebola daga ɗaya daga cikin masana'antun bincike da samar da magunguna na Mapp Biopharmaceutical. Amurka a wannan mataki na fatan shiga jerin ƙasashe da za su taka rawa wajen kawo ƙarshen wannan cuta ta Ebola da ke saurin kisa da kuma ke ci gaba da yaɗuwa a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da wasu ƙasashe makwabta. Wasu daga cikin ƙasashen Turai na fama da matsananciyar zafi, lamarin da ya yi tsami ganin ta yadda wasu wuraren suka fuskanci rashin wutar lantarki. A Faransa wasu biranen jama'a na fama da tsananin zafi, inda aka bayyana cewa ma'aunin zafin jiki zai kai kusan 30 ko sama da haka a ma'aunin Celsius, wanda rabon da a fuskanci haka tun a shekara ta 1947. Koriya ta Arewa, duk da matsin lamba da take fama da shi daga Amurka, shugabanta Kim Jong-un ya yi jawabi inda ya bayyana cewa ƙasar ta kai wani mataki, kuma ya yi farin cikin gabatar da ɗaya daga cikin jiragen yaƙi masu nauyi na kusan tan 5,000 da aka kaddamar a bara a birnin Nampo mai tashar jiragen ruwa a jiya Talata. Da babban murya shugaban yana mai cewa shirin samar wa sojojin ruwa makami na nukiliya na bin tsari kamar yadda aka tsaida.